Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi bayani ne akan wani update da ya zo mana sabo akan Pi wallet namu. So sanin kanku ne dai, Pi muna ɗan yin bidiyoyi a kansu akan duk wani update da ya samu. So insha Allah a wannan update din kuma za mu maka bidiyo ne akan yadda za ka je kai confirming na passphrase naka, wato kalmomin wallet ɗinka da aka baka yayin da ka buɗe wannan wallet ɗin. So idan kuma har yanzu baka buɗe Pi wallet ɗinka ba, so yana da kyau ka yi ƙoƙari ka je ka buɗe wannan wallet ɗin. Idan ka buɗe shi, yana da matuƙar amfani, wanda dole ne idan ka gama mining a cikinsa za a tura maka wannan Pi ɗin da ka tara. So yan uwa, a cikin wannan bidiyon insha Allah za ku ga hanyar da za mu je mu yi confirm na wannan passphrase namu. A sannan bayan haka, ina wayanda suke cewa sun buɗe wallet nasu kwanan baya, wannan kalmomin da aka ba su ya abin da sun yi missing nashi, ma'ana sun bata ko sun faɗi ko su rasa inda suke. So insha Allah ku biyo mu tun daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe, za ku ga yadda za ku ƙirƙiri sabuwar wannan kalmomin a cikin wannan bidiyon namu nuna muku. Sannan kuma idan kana da shi a hannunka, za ka je ka musu confirm, wanda suna buƙatar duk wanda yake da Pi abunan Pi passphrase, wato wannan kalmomin security a hannunsa, suna so ya je musu confirm domin su san wallet ɗin da aka yi verifying nasu wanda suke da passphrase a hannunsu. So insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna maka hanyar da zaka je ka ɗauki wannan kalmomin naka, kai ma ka je ka yi verifying ɗinsu a cikin account naka na Pi. So dan uwa, sai ka bi mu daga farko zuwa ƙarshe kamar yadda kuke gani. So da farko yanzu zan buɗe data na yadda kuke gani. So da na buɗe data na, abin da zan yi a nan shine zan je nema inda na ajiye kalmomin nawa suke, duk da cewa ni nawa kawai akan Gmail na yi saving nasu, akan drive kai, sorry. So akan drive nawa suke, don haka zan je cikin drive nawa yanzu sai in ɗauko su, in yi kwafin nasu. So already yanzu na yi kwafi ɗinsu kamar yadda kuke gani. So zan fita ne yanzu sai in tafi cikin wallet ɗina na Pi. So asalin application naka na Pi za ka shiga kamar yadda kuke gani, sai ka buɗe shi. Okay, so sai ka buɗe shi. So da ka buɗe shi haka, sai ka ɗan jira shi. Yau to insha Allah za ku kaman har ya tsaya ma ban yi mining ba a yau. So don haka zan yi clicking ɗin nawa yau. To za ku gashi nan nawa yanzu ya yi continue, za ku ga yana tafiya gashi nan. So abinda za mu yi a nan, za ku ga dai nan dai shine fuskar Pi ɗinmu kamar yadda kowa ya sani. So za ka zo nan gurin ne sai kai clicking ɗinsa, wannan 'yan ɗigo-ɗigo guda uku, sai kai clicking ɗinsu kamar haka. Za ka shiga cikin su ne haka. So da ka shiga cikin su, za ku ga wasu zaɓuɓɓuka dai ga su nan dai kamar yadda kuka sani da yawa haka a nan gurin. So a nan gurin za ka zo gun da aka saka mining ɗin nan, wato na biyun nan, sai kai clicking ɗin shi ka shiga. So a yayin da ka shiga cikinsa, so yayin da ka shiga cikinsa kamar haka, so abinda za ka zo a nan ka yi shine za ka zo gun da aka rubuta checklist na mining checklist. So duk da cewa kun san wa'annan dai, duk na muku bayanin menene wa'annan. Unverified balance ne, wato Adadin da referral naka suka tara maka shine a nan da za ku clicking, za ku shiga, za ku gani. To wanda sai ka yi KYC, su ma sun KYC kafin ka samu adadin wayannan wanda suka tara maka. So yanzu a nan abin da muka zo yi a nan shine, nan kuma gurin lock off ne wanda ake kulle wani adadi na coins ɗinka, wato kamar yana nan staking, wanda zaka kulle su in kai KYC, adadin watannin da ka kulle ko shekara, kai ma baka saka cire su ba sai sun kai wannan adadin. So wannan gurin yana da matukar muhimmanci, duk wanda bai kulle wallet coins ɗinsa ba ya fita wannan gurin ya je ya kulle. So wannan guri guri ne mai sauki, ba wai wani wahala amfani da shi ba gurin, kamar yadda kuka sani. So yanzu nan kuma Pi wallet ne, balance, asalin balance ɗinka, wallet balance, wato wanda aka tura maka yayin da ka buɗe wannan Pi wallet ɗinka. So nan kuma transferable naka ne, wanda yau da ka yi KYC su za a tura maka adadin coins ɗin da kake da su. Wannan shine adadin, kamar za a ce a cikin yawan coins, wannan shine adadin wanda nake da su. Wannan kuma su ne verifying na ai su ne abunan ɗin da abunan suka tara mu referral nawa. So abin da zamu yi a nan shine zamu zo gurin da aka rubuta mainnet checklist nan ne, zamu yi clicking mu shiga cikin sa. So da mun shiga wannan gurin, kamar yadda kuke gani, zai kawo mana guri kamar haka. Za ku gani ya rubuta mana "Download Pi browser app". So za ka yi ɗan yi, za ka jawo abin kai sama ne. Kamar yadda kuke gani, gashi wannan gurin, gashi za ga rubuta "Create a Pi wallet". So amma za ku ga da ƙasa an samu good. So already na riga na yi creating na Pi wallet ɗina kenan. So already idan har baka creating ba, daga nan gurin za ga ya nuna maka aran nan gurin nan, za ga ya nuna maka ja. So already baka yi creating ba kenan. So kamar yadda kuke gani nan na ukun kuma shine abin da muka zo yin bayani a ciki. So za ku ga idan har, kamar yadda ce muku, nan gurin idan baka yi creating Pi wallet ba, zai nuna maka ja haka. So already kun ga na yi creating na Pi wallet dina, za ku ga ya mun good. So abin da zan yi a nan gurin shine za mu yi clicking ɗin nan gurin don mu je mu yi confirm na wannan passphrase ɗin namu. So da haka za ka clicking ɗin wannan gurin kamar haka. So da ka shiga, sai ka saurare shi. So da ka saurare shi, kun ga wannan shine gurin da zai kawo ka. So da ya kawo ka wannan gurin, wannan kalmomin da ka je ka rubuta wanda aka baka yayin buɗe Pi wallet ɗinka, su za ka zo ka saka a wannan gurin ta hanyar rubutawa ko kuma kwafi. Dan kun gani yanzu kwafi na wani kawai zan yi pasting ne in ci gaba da gashi. So za ku ga yanzu sai in saka su a wannan gurin, gashi nan. So sai in yi pasting ɗinsu a gurin nan kamar yadda kuke gani. So za ku ga gashi nan sun fito, amma za ku ga na ɗan ɓoye su, na hiding ɗinsu, saboda abu ne masu matuƙar tsaro. Idan har baka kiyaye wayannan wallet abunan passphrase ɗin ba, duk wanda ya ɗauke su zai iya buɗe maka wallet ɗinka a duk lokacin da yake so, saboda wayannan su ne key ɗin wallet ɗinka. Domin wallet sai suke so su yi wato decentralized wallet wanda za a ɗora ta akan abunan blockchain, wanda babu lokacin da zaka zo ka buɗe ta bata buɗu ba, saɓanin sauran exchangeojin da suke centralized, wanda za ga wani sa'in ka zo buɗe exchanger ka ta wata Binance ko wani abu da sai ka ji an ce yau suna mainnet IAA, suna gyaran ta ko suna maintenance ɗinta, sai nan da awa kaza za su buɗe ta. So wannan suna so su ɗora ta akan blockchain ne regularly, kamar yadda ka san Trust Wallet, babu time ɗin da Trust Wallet ba ta nan. So haka wannan suke so su ɗora ta akan blockchain. So da haka za ka zo sai ka pasting da kamar yadda kuke gani na yi pasting ɗin wayannan kalmomin nawa. Sai ka zo nan ƙasa da aka rubuta confirm ɗin nan, sai ka clicking ɗin gurin. Ok, so na manta ban muku bayani ba. So kamar yadda na ce muku, wanda suka manta wa abinan kalmomin su suka faɗi, so za ku ga wani guri da ƙasan nan an rubuta, gashi kamar yadda kuke gani, za ku ga an rubuta "Lost passphrase", sai suka saka question mark. So sai suka ce "Create a new wallet here". So za ku ga nan gurin wannan ɗan green rubutun, da ka taɓa shi yanzu zai kai ka gurin da zaka create na sabuwar wallet ne, wato za ka yi creating na sabuwar wallet ne da ka taɓa wannan gurin. So waccar wanda suka baka, kaga idan ma ta ɓata, to baka da matsala da ita, yanzu ka buɗe sabuwa. So yanzu ni kuma kaga ina da already tawa. So dama na yi pasting na kalmomin nan, zan danna confirm ne kawai na ci gaba da abin da na zo yi. So yanzu sai ka clicking ɗin gurin nan. So da ka yi clicking ɗin gurin nan, zaka ga abin da zai nuna maka, zai ɗan yi searching kamar haka. So za ku ga gashi na abin da ya rubuta mu, suka ce "Your device support fingerprint authentication." Suka ce "Enable this feature to unlock your wallet." Sai suka ce "We do not recommend enabling this feature or if you are using a rooted or okay."
No problem, just confirm zaka saka a nan gurin, ba matsala. Nan gurin zaka yi clicking idan ya kawo kan gurin nan. So ma'ana dai nan gurin wato finger naka. So already na yi setting na finger na, wato idan wayanka tana amfani da abin da ake cewa abin nan fingerprint, to wannan duka bayanan yana shafan abin da abin nan na finger ne. So ni na riga na yi setting tun a gurin budewa. Suna nuna mutum cewa idan ka dawo bayan ka gama budewa, za su ce login with fingerprint ko kuma da passphrase. So na yi da finger na already na jona, wanda idan dai har akan wannan wayan ne, idan na tashi shiga Pi wallet na, ba sai na kawo wancan kalmomin ba, da yatsa na kawai ina zuwa gurin za su nuna min key ɗina ya fito na waya na. Finger na ina sawa zai buɗe min wallet din. So idan kai ma kayan haka, wannan kuma zai amfani da iya device ɗin da kake amfani da. In ka canja waya, bayan da za ka shiga Pi wallet ɗin ka sai da wannan kalmomin. So sai ka danna confirm ɗin na a nan gurin. So abin da sa suke gaya mun cewa na yi login, na yi confirm na fingerprint nawa. So yanzu za ku ga gashi na sun nuna mun, sun ce in cire fingerprint nawa, saboda dama tun a gurin budewa na saka da finger na. So za ku ga gashi abin da suka ce mu, suka ce "Enable fingerprint successfully, enabled fingerprint authentication." So yanzu kun ga nan gurin, sai ka danna close kawai. Just ka gama abin da ka zo yi a nan gurin, just sai ka danna close. So za ku ga gashi sun. So yanzu bari ku ga, za ku ga gurin zai boot. So me kuka gani a nan? So za ku ga gashi nan wasu dan alaman wallet address nan sun zo sun yi mun confirm. So yanzu haka Pi suna riƙe da wallet passphrase nawa. Misali, ko da misali wallet passphrase nawa sun samu damuwa, zan iya bin su su taimaka min ta hanyar yanzu ba su wannan wallet din da na yi already yana na akan system nasu. So amma dai wannan hasashe na ne, ban san bani, ban sani ba ko hakan zai zama zai kasance. So amma dai yanzu already sun tabbatar da cewa wallet ɗina ina riƙe da passphrase ɗina. Yanzu idan na zubar da su kuma, ina tunanin ba hanyar da zan bi sake samun wasu, domin already na riga na yi verification da wannan passphrase kusan hawa uku, wanda na je na buɗe finger na, na yi waye. Sannan kuma gashi yanzu na zo na sake tabbatar musu da cewa passphrase na suna hannuna. So gashi yanzu na tura musu, gashi kuma har sun yi mun verify. Za ku sun saka mun good a yanzu yanzu. So abinda za ka yi anan, so nan gurin kuma na hudun nan shine gurin da muka yi lock off, wato kulle adadin coins din da muka yi staking da su. Wato misali kamar kana da Pi guda 100, so a wannan gurin za ka iya zuwa ka kulle guda 100, ka ce ba za ka yi amfani da su ba sai nan da wata 6. Ko da a yau kai KYC, ba kai saka amfani da su ba sai nan da wata 6, ko kuma shekara ɗaya, ko kuma shekara 3. So duk dai bari mu shiga yanzu gurin ku kalli yadda gurin yake. So za ku ga gashi nan yadda gurin yake. Za ku kalli lock off din, za ka iya rufe 25% na coin naka, ko 50%, ko 90, ko 100% na coin naka. So za ku ga na kulle 100% coin din gaba ɗaya, coins ɗin na kulle su na wata 6. So wannan shine adadin da na kulle. So sannan sun ce mu a wata 6n nan kuma za su ƙara mu wannan guda 124. Wato gurin da yana nan kamar staking ne. Idan ka kulle Pi ɗin, sannan Pi ɗin zai dinga maka mining ɗin wani Pi a gurin. So nan gaba shine future na mining ɗin Pi. Zai zama na idan har za ka yi mining ɗin Pi, sai kana da Pi, ma'ana sai ka sai Pi, ka je ka yi dropping ɗinsu a wannan wallet ɗin, sannan ka fara mining. Muƙaddara irin an yi launching, ka san da an yi launching an daina maganar mining a free. To dole idan za ka yi mining ɗin coin sai ka sa dala ko kuma ka sai wannan coin ɗin, sannan ka je ka yi mining ɗinsa. So wannan shine gurin da wannan kusan bayanan ne, idan har ka fahimci me nake nufi. So wannan shine, duk sanda aka ce yau an fara siyan Pi, dole sai da Pi za a yi mining ɗin wani Pi. So in ka siya, za ka zo nan gurin ne ka saka, za ka yi locking ɗin wannan Pi ɗin da ka siya na wata 6 ko shekara ɗaya. So gashi nan dai za ku gani, daga sati 2 ne, sai wata 6, sai shekara ɗaya, sai kuma shekara 3. So sannan da ka saka, a take a gurin za su nuna maka adadin da zaka samu bayan wannan kwanakin. So ana abin da nake so mu fahimta shine, yanzu kun ga Pi na kusan guda 2,000 da ƙwaya 94 ne. So kun ga idan na kulle guda gaba ɗayan su, idan na kulle su na wata 6, so za ku ga adadin da za a ƙara mu guda 124. Idan muka yi misali guda 124 nan, wata 6 kwana nawa ne? Wata 6 na almost kwana 60 ne. So a yanzu abin da muke samu kuma kun sani a wallet ɗin 24 hours muna samun guda shida, guda bakwai, guda takwas ne na Pi. So idan kai calculating a yanzu abin da kake mining ya fi wannan abin da za su baka yawa. So me yasa haka? Saboda mining din ake yanzu a free. So da ya zama na kuɗi, sai ku gane cewa sai kai locking din Pi guda 2,000 da wani abu na wata 6 kafin ka samu Pi guda 120. Wannan Pi guda 124 wanda a yanzu kun san a sati 3 kawai za ka iya haɗa su, tunda kyauta ake mining. Duk da cewa kuma kun san duk wani mining haka halin sai yake.
Yayin da ake na free ya fi sauƙin mining, ya fi abu nan. So amma da an bi na kuɗi yana ƙara tsada ne. Kamar yadda wasu har yanzu Bitcoin ana mining din shi, amma sai ka je ka yi staking din kuɗi mai tarin yawa ka sai Bitcoin kafin ka je ka yi mining din wani Bitcoin. So za ku ga yanzu idan har nan gaba Allah ya kai mu nan gaba ya mana tsawon rai, so sai ka yi depositing din Pi guda 2,000 da wani abu na wata 6 kafin ka samu Pi guda 120 kyauta. So wannan shine bayanan gurin nan. So da ka zo gurin nan, idan har ka zo, ba wani abu za ka yi ba. Idan har baka yi lockup din naka ba, just za ka zo za ka danna adadin watannin ne, sai ka percentage ne. Idan guda 50, wato 50% rabin coin ɗinka ne, sai ka taɓa gurin. Yanzu kamar yadda kuke gani, zan iya dawo da abun nan, dawo da shi. Kun ga 90, na dawo da shi haka 50%. So 50% na coin nawa, in na yi locking ɗinsa na wata 6, ga abin da za a ƙara mun guda 62. So da ka gama wayannan abubuwan, so da ka saita nan kuma, sai ka saka adadin kwanakin da coin ɗin zai a lockup ɗin, wata 6 ko shekara 1 ko shekara 3. So da ka gama, sai ka zo ga ƙasa gun da aka rubuta saving ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka yi clicking ɗin gurin. So da ka yi clicking ɗin gurin, shikenan, za ka ga ya yi set lockup ɗinka. Gashi nan, za ga ya yi setting. So wannan coins ko yau kai KYC, ba kai saka siyar da su sai sun wata 6 nan za ka samu daman cire su. So shi yasa ake ba mu shawaran cewa mu dinga yin lockup ɗin nan, saboda wani sa'in Pi zai fito a ɗan wani farashi, sai ka ɗauna ka je ka siyar, wani tsautsayi ya sa ka siyar. Bayan ka siyar kuma, daga baya sai abin ya zo shi ya zama wani abu. So idan da wanda kai lockup ɗin su irin na shekara 1 ko shekara 3, to za ka ga cewa wannan da na sanin ba zai shafe ka ba, insha Allah. So yan wannan shine hanyar da za ka yi lockup ɗin nan. So yanzu za mu fita daga gurin nan, sai mu koma baya kamar yadda kuke gani. So already dama nan gurin na nuna muku mainnet ɗin nan. Yayin da mutum ya zo farko ya shigo cikin abin wallet ɗinsa, kamar da kuke gani, nan gurin shi ne dama gurin menu ɗin da zaka taɓa ya kai ka wannan guraren. So da ka taɓa, zaka zo wannan gurin mainnet ɗin nan, shine zaka shiga. So sannan daga gurin mainnet ɗin nan kuma kana shiga, zaka zo gurin da aka rubuta mainnet checklist na farkon nan kenan. So za ku ga gashi nan, wayannan abubuwan duka ban yi bayanai akan su ba. So wannan confirming lock up rate ne. So wannan confirm na adadin coin da kai lock up ne da sauransu. Nan kuma white paper da suka sake sabuwa ne. So nan kuma preview unverified bonus. Wannan kuma za a nuna maka coins ɗin da ka samu ta hanyar referral ɗinka ne, wanda kuma wayannan ba za a baka su ba har sai sun tsallake KYC. So wannan shine. Su kaga nan gurin muka zo nunawa yanzu shine zaka clicking ka shiga. Da kai clicking ka shiga, zaka zo zaka jawo sa gurin, sai ka jawo shi zuwa haka. So da ka jawo, zaka zo gurin da aka rubuta wannan gurin. Idan har ba kai abinan confirm na Pi passphrase naka ba, wato kalmomin wallet ɗinka ba, wannan na ukun shi ake zuwa sai a clicking. Da an yi clicking an shiga, shine zai kawo ka wannan gurin, sai ka rubuta wannan kalmomi. Idan kuma copy ka yau, sai ka yi pasting ɗinsu, sai ka danna confirm ɗin. So wannan shine ɗan gajeriyar hanyar da yake so nuna mana. Sannan kuma muna ƙara ba wa mutane haƙuri akan waɗanda suka yi correction na sunansu, wanda suna ga har yanzu ba a gyara musu ba. So wannan matsalan ba matsala ba ne, tunda cewa ba su waiwayi ɓangaren ba ne, har yanzu suna ɓangarorin da suka fi sha musu gaba ne. Har yanzu kamar yadda kusa ne, Pi ana aiki a kansa tukuru. Aikin da ake so a yi, Pi yana so ya zo ya zama kuɗi na duniya ne, ba wai ƙasa ba ko ɗan crypto kawai ba. So shi yasa wannan project ɗin ba project ne na da za a yi maka shi lokaci ɗaya, a yi maka launching, ka je ka samu kuɗi da shi ba. Shi yasa muke cewa mutane, duk masu bibiyar Pi su samu kuɗi a nan da wata 6, shekara ɗaya, masu bari kawai, wanda su bari su daina, domin Pi ba project bane da za a yi shaf shaf a yi ta ta watse ba. Ba irin wani project bane. Project ne da suke so ya zama duniya ta karɓe shi. Sanin kanku ne, gwamnatocin duniya sun ki karɓar crypto saboda halin abin da tsarin crypto ke kai a yanzu. Kusan za mu iya cewa yana kan abunan ne, abunan mai abunan yu abunan market base. So menene market base? Shine ka je ka saka kuɗi ka sai coin, da ya tashi sai ka je ka siyar da shi. So wannan siyarwar da kuke kuma shi yake karya coin ɗin ya dawo ƙasa, sannan sai kun sake sayan shi ya tashi. To wannan kuma suna so ne su sa Pi a tsarin da yanda kai kake kasuwan dala, haka za ka yi kasuwan Pi. Idan ka ɗauki dala yanzu, duk duniya ba inda za ka shiga da ita ka miƙa ba canja maka kuɗin wannan ƙasar ka amfani da shi ba. So haka suke so Pi ya zama, cewa digital currency da za a je duk wata ƙasa ka yi transfer sa a baka abu. Ma'ana, in ɗan America ya zo Najeriya, zai iya yin transfer Pi ɗinsa a hannun wanda ya san Pi, sannan ya ɗauki naira ya bashi don ya shiga kasuwanninmu na Najeriya ya yi sayayyansa da ita. So wannan currency suna so duniya ta yi amfani da shi ne, shi yasa ba za su ɗora shi a tsarin market base ba.
Za su ɗora shi a tsari na user base. Za ku ga cewa duk tsarin su da suke nuna wa mutane shine za a yi harkan Pi ne a P2P. Idan muka ce P2P, kowa ya san P2P hanya ne da ake zuwa a sayi dala a hannun mutane ɗan uwanka. So shi yasa wa tsarin da aka ɗora dalar crypto, za ku ga cewa ba ta faɗuwa ko ta yi mugun tashi. So wannan tsarin da aka ɗora ta ne, ma'ana ita ba ta irin under wata exchange, a'a, tana tsarin tana account na mutane ne. So haka Pi suke so su tsara shi, cewa duk sanda zaka sayar da Pi ɗinka, ba wata exchange zaka sayarwa ba, a'a, mutum dan uwanka ne zaka je P2P nasu ka sayarwa. So in dai ya zama mutum zaka sayarwa, ko kaga ko dukkan zaka sayar da shi, wancan ma ya sayar, wancan ma ya sayar, so Pi ba zai kare ba. Saboda menene? Wasu ne suka siya, ba wai a exchange liquidity sa ka je ka siyarwa coin din ba, ba kuma a hannun liquidity sa, wato ba a liquidity sa kake siya ba. So wannan tsarin da suke so su yi wa Pi tsari ne mai kyau, wanda idan har ka san menene crypto, dan uwa, in ka ga tafiyan Pi, wallahi ba coin ba ne da za ka yi wasan mining ɗinsa. So da haka muna ba wa mutane shawara su yi haƙuri su ci gaba da mining din wannan coin din. Coin ne mai matuƙar kyau wanda wallahi nan gaba dole sai ka nemi Pi kayan amfani da shi. Ko baka crypto, ina tabbatar maka da cewa wannan hanyar, wannan abun zai zo maka, kuma insha Allah za ka ga bayanin da muke a yanzu. Duk da cewa wasu har yanzu abin da ya shafi intanet ba su yi imani da shi ba, ba cewa muke ka saka kuɗi a ciki, ka je ka saka kuɗinka da yawa ba. A wannan Pi kyauta ake mining ɗinsa, sannan kuma kyauta ake bayar da shi zuwa yanzu. A jama'a, idan har mutum bai yi rijistan wannan Pi din ba kuma yana so ya fara, so duk da cewa kun ga wannan bidiyo ne akan yadda ake dan wani update, so kamar magana a WhatsApp ta wannan number nawa. So insha Allah zan tura maka bidiyon mu da muka yi yadda ake rijistan Pi din da yadda za ka yi verify na number ka da Gmail ɗinka da sauransu. So insha Allah wannan shine ƙarshen wannan bidiyon namu. Dan uwa, idan har zuwan ka ne na farko wannan channel din, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su sanar da ku. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.